Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. A barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo a kuma wannan YouTube channel ɗin mai suna Jami'ar Crypto Forex Hausa na Mujahid Sunusi Pilot. Kamar yadda YouTube channel ɗin ta saba kawo muku abubuwa waɗanda suka shafi kuɗi online. To, insha Allahu za mu ɗora. Kamar yadda na yi alkawari kan cewa zan yi bidiyoyi waɗanda suka shafi yadda mutum zai zo ya samu platform mai kyau, ko na investing ko na wani abu dai wanda zai zo ya zuba kuɗinsa ya dinga samun waɗanda suke legit ne, na gaskiya da gaskiya. Ya dinga zuba kuɗinsa yana samun ribarsa duk wata ko duk sati ko duk sati 2 ko makamancin haka. To, alhamdulillahi, na shirya tsaf, na dawo a wannan karan bisa karatuttuka da na yi da bincike da na yi akan irin waɗannan abubuwa, saboda na fuskanci cewa a gaskiya mutanenmu babu yanzu harkar da suka fi so da ya wuce a irin waɗannan harkoki wanda mutum zai zo ya zuba kuɗinsa ya zama na cewa yana samun riba duk wata ko duk sati ko makamancin haka. Sannan kuma ba a yi dace ba, mafi yawanci za ka ga abubuwan idan mutum ya zo ya shiga ba a ɗorewa lafiya. Menene ba a ɗorewa lafiya? Kafin ma wani ya mayar da kuɗinsa, su wa'annan platform ɗin sun gudu, ko an gudan masa da kuɗinsa, ko kuma dama can na ƙarya ne, ya zuba kuɗin nasa kuma kuɗin su gagara fitowa. To, mun shirya tsab domin insha Allah kawo muku hanyoyin da za ku dinga samun kuɗi a online ɗin ba tare da wata wahala ba, insha Allah rabbi. Kafin mu shiga abubuwan da yawa, akwai abubuwa suna nan da yawa kuma za a dinga yin bidiyo daki-daki. Yana da kyau ku yi subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin mai suna Jami'ar Crypto Forex Hausa na Mujahid Sunusi Pilot domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora a kan wannan YouTube channel ɗin. Sannan ku danna alamar ƙararrawa, duk lokacin da muka ɗora za ku ga notification cewa mun ɗora bidiyo, sannan ku bibiya ku ƙaru insha Allah rabbi. Da farko wannan bidiyon zai zama kamar shawara kafin mu fara yin bidiyoyin na neman kuɗaɗen da kuma koya yadda ake neman kuɗaɗen. Menene shawara? Shine shawara ita ce, mafi yawanci mutanenmu su kansu, da farko abin da nake so da fara nuna musu cewa akwai platform da yawa na neman kuɗin waɗanda na gaskiya ne, amma kuma mutane ba sa buƙatar irin wa'ancan na gaskiyan, sun fi son irin na ƙarya. To, me yasa na ce ba sa buƙatar na gaskiya, sun fi son irin na ƙarya? Su na ƙarya za su zo muku da wasu abubuwa na roman baka. Menene roman baka? Shine za a zo za a ce ai za ka zo za ka yi rijista, za ka saka kuɗinka, a kullum za a dinga baka 100% ko 200% ko 300%, wasu ma har 500% na abin da kai investing a 24 hours. A 24 hours ba, ku duba wannan al'amari. Ma'ana za a ninka maka duk abin da ka zo ka sa a cikin awa 24, za a ninka maka kuɗinka ko so ɗaya ko so biyu ko so uku ko so huɗu, ko ma wasu su ce so biyar. Misali, ka saka 1,000 a kullum, za a ce to wannan 1,000n da ka saka kullum za a baka ribar 3,000. Kun ga an ninka maka sau uku kenan, 300%. Wani za a ce 5,000. Maganar gaskiya, tun a nan kai kanka ka san ka yaudar kanka, har ga Allah, har ga Allah. Duk abin da za a zo za a ce za ka zo ka saka wannan kuɗin naka, a zo a ninka maka, kai ko da so uku ma za a ninka maka ko so biyu, maganar gaskiya kai kanka ka san akwai shakku a cikin wannan al'amari. Menene shakkun? Shine babu yadda za a yi mutum ya zo ya ce wai ka zo ka saka kuɗinka a wata harka, a kullum zai dinga baka ribar 200% ko 300%. Gaskiya a Mafi yawanci idan ku akwai wanda zai zo ya maka wannan, to gaskiya baya buƙatar kuɗinka. Iya kuɗin sama ya wadatar. Menene iya kuɗin sama ya wadatar? To ko 1,000 ce da shi, to ba fa ya buƙatar kuɗinka. Misali a ce ko 1,000 ce da shi ya zo ya saka, kaga 1,000 a ranar, misali a ce ya ninka ta so biyu ma, kaga yana da 2,000. To ya cire ma dubu ɗayansa, wannan 2,000n washe gari ya kuma ninka ta so biyu, ta zama 4,000 ko? Ta zama 4,000. To 4,000 a ce ita ma so biyu ta zama 8,000. 8,000 a ce so biyu, 16,000 a ce so biyu, 32,000 a ce so biyu, 64,000 a ce so biyu, 128,000. Maganar gaskiya, a ce a kwana 6 ko 7, mu ce a sati ma sau biyu, a kwana 7 mutum da 1,000 zai samu 256,000. Har ga Allah, to baya buƙatar kuɗinka. Don kamar yadda na faɗa, ko 1,000n ya saka, to fa ta wadatar da shi. Wannan shawara ce nake bamu kafin na shiga kan bidiyon kai tsaye. Akwai programs da hanyoyi na neman kuɗi da yawa waɗanda ake samun riba sosai, amma fa kuma akwai waɗanda ma ake ninka kuɗin, har ga Allah. To amma fa a duniyar gaskiya da gaskiya, kafin ka ninka kuɗin nan naka so ɗaya, maybe ka yi asarar kuma kuɗinka sama da so 10. Misali ka zo ka saka 10,000, kana so ka ninka ta, sai ka zo ka waye gari zero, sai ka ƙara sakawa zero, sai ka ƙara saka, ka saka so uku, sai ka saka a na huɗu sai ka samu. To waye da riba kenan? Har yanzu kai ka faɗi. Saboda me? Sau huɗu kaga 40,000 ta tafi, sannan kuma ka samu 10,000. To me aka yi kenan? Yana yiwuwa a ninka kuɗi so biyun ma, so uku, amma maganar gaskiya, a irin waɗannan harkokin waɗanda ake ninka kuɗi akwai risk. Shi yasa su kansu suke ba wa mutane shawara akan cewa akwai abubuwan da ake cewa risk management. Sannan kuma ana so a ba wa mutum shawara a ce ya tafi consistently. Menene consistently? Shine mutum ya dinga bi step by step, babu zari, babu abin nan, yadda yau za ka samu, gobe za ka samu, koya ne wata rana sai ka ga ka wayi gari kana da kuɗi, ka samu kuɗi masu yawa. Wannan shine abin da yake faruwa. A nan akwai platform waɗanda a rana bai fi ka yi irin kamar nan, making money online is easy and effective. You only need a computer and internet connection. Kawai abin da kake buƙata kenan. Wa'annan na free ne, wa'anda muna so za mu zo mu yi bidiyoyi a kansu. Sai aka ce, "Here are the step. Subscribe to our recommended site to work with a few hours a day, and you can earn between $10 to $250 per month." Kun gani a nan, a wata fa kenan abin da za ka samu. Idan kai subscribing din ɗaya daga cikin waɗannan wannan ɗin, to fa za ka iya samun kuɗi daga $10 zuwa $250 a me? A wata. Amma waɗannan kyauta ne, aiki za ka yi musu, baka buƙatar ka saka kuɗinka. Akwai kuma wanda za ka saka kuɗin. To za mu zo ne mu yi bayani step by step. To wannan bidiyon zai zama shawara, sannan kuma mutane su shirya kan cewa fa mun dawo, kuma za mu zo za mu yi aiki na yadda mutane inda za su saka kuɗin su tsira, sannan da yadda za su nemi kuɗi ko da ba su da kuɗi, amma fa sai suna da aƙalla kwamfuta da me? Da internet connection, ma'ana data, ko kuma babbar waya da makamantansu. Za mu tsaya a nan insha Allahu rabbi. A bidiyo na gaba zai zo akan yadda za mu fara shi ainihin waɗannan bidiyoyi insha Allahu rabbi. Amma wannan bidiyon zai zama shawara ne.
Da kuma cewa mun shirya.